Ake ci gaba da gudanar da zanga-zanga a wasu jihohi na Najeriya, wanda matasan Najeriya wato suka shirya tun daga ranar 1 ga watan Agusta har zuwa ranar 10 ga wannan wata. Abubuwa da dama sun faru a jihohi daban-daban, inda wasu jama'a da dama suka rasa rayukansu. Haka zalika wasu suka jikkata, inda kuma aka yi asarar dukiyoyi wato masu ɗimbin yawa. Masu kallon mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Kallabi, inda a yau wato za mu tattauna ne game da zanga-zanga, abubuwan da suka faru da kuma abubuwan da ya kamata a ce an kiyaye, da abin da ya kamata a ce kuma iyaye wato rawar da ya kamata su taka, da ma shugabanni, har ma kuma da malamanmu na addini. To a yau kamar kullum za mu tattauna da iyayenmu game da wannan maudu'i. A yau muna tare da iyayenmu, wato mamanmu ta farko, Hajiya Madina Dauda na Dabo.
Na'am.
Muna miki barka da zuwa. Sai kuma mamanmu ta biyu, wato Hajiya Maimuna Yaya Abubakar, shugaban gidan talabijin wato na Tozali. Barka da zuwa.
Barka dai.
Madalla. Masu kallon mu dai a kullum, idan ba ku sani ba, ina son in gaya muku a da yaushe bayan mun gama wannan shiri akwai waɗanda na musamman suna zama su kalli wannan shiri, har suna tambaya wai nawa nake biyan ku.
Ah, to ya kamata yanzu.
Wai dedication din yayi yawa.
Haba, yanzu ya kamata mu sa kuɗi.
Eh, gaskiya.
Ki riƙa biya yanzu.
Shi ne, ƙwarai da gaske. Eh, muka ce to su ɗauki nauyin wannan shiri, to shi ne gudunmuwan da
Ƙwarai
Za su wa wannan shirin, gaskiya ne.
To a barkanku da sake kasancewa tare da mu a wannan sati. To kamar yadda kuka sani, an dai fara zanga-zanga a Najeriya tun daga ranar 1 ga watan Agusta, wanda matasan Najeriya sun daɗe suna shiryawa kuma suna adawa ne wato da yunwa da halin matsatsin rayuwa da Talauci wanda ƙasa baki ɗaya ta tsinci kanta a ciki.
Da talauci.
Duk da cewa shi zanga-zanga na lumana wato ‘yanci ne na ɗan ƙasa.
Ƙwarai.
Zai iya fitowa ya nuna damuwarsa ga abin da ya dame shi ga shugabanni. Amma sai kuma aka zo aka samu cewa wannan ya ɗan bambanta da ‘yancin da kuma doka ta baiwa, inda abubuwa da dama sun faru. To bari mu fara da wato barista a wannan karon.
Yawwa, ita ce ta san doka.
Yawwa, to barista, yanzu muna son ki mana wato takaitaccen bayani game da yadda kika ga aka fara wannan zanga-zanga, da kuma kafin a fara mutane da dama, masana manya kamar ire ko a wancan satin kuma a matsayin ku na iyaye kun yi duba da cewa ya halatta, amma kun yi jan kunne akan komi yana da mataki, a bi matakin. To ina son a matsayin ki na wacce ta san doka, ya kika ga, ta wani fuska aka ɗauki wannan zanga-zanga?
To, kin san shi dama shi zanga-zanga. Ko da yake zanga-zanga inci ne na ɗan adam, idan human rights ne, kamar idan ka ga abubuwa da kake buƙata. Saboda kin ga shi democracy daga fari. To shi yasa aka ce wai aka ce government by the people for the people. Ko ba gaskiya ba? Mutane ke zaɓen ka, kai kuma sai kai playing in me, kai representing ɗinsu abin da mutane suke so. A lokacin da mutane suka ga ba sa samun yadda suke tunani za su samu daga gwamnatinsu, lokacin ne kike jin irin issue ɗin zanga-zanga ya kan taso. In kin tuna, shi ma shugaban ƙasa ya taɓa jagorancin zanga-zanga.
Ƙwarai da gaske.
Shi da kanshi ya faɗa ya taɓa ja. To amma ita zanga-zanga tana da kamar ake cewa rules, ko ba haka ba, guiding principle.
Ƙa'idoji.
Yawa, ƙa'idoji. Wata ana son ita zanga-zanga in za a yi shi, to a tabbata za a yi na lumana. Ko ba haka ba? Abin da ake tsoro a zanga-zanga ba zanga-zanga, in zanga-zanga ne mutane za su fito a ɗauki ɗan placard a ce mu ba mu ji daɗi ba, ba ma so, ba ma yi, gashi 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 gashi, ba wanda ya ji ciwo, babu wanda aka harbe, ba wanda ya mutu, ba wanda aka sa wa tear gas, ba wanda aka ya sa ya shiga dai wani lahani, aka tozarta, ba kantin da aka fasa, babu shagon da aka yi sata, kin gane? Ba laifi ba ne, saboda ai shi zanga-zanga kana son ka nuna wa mutum ne, duk mutumin da yake abu a duniya ba da wanda ke gyara masa, ko ba haka ba? Shi da gata, ko ba haka ba? Ai gyara ne. Idan ka ji mutane suna kiran abu, to ba su ji daɗi ba ne, kin gane? So shi ba shi da laifi, amma abubuwan da yake biyo bayan zanga-zanga shine wanda mutane suke tsoro. Wato ki ga kamar yanzu wannan zanga-zanga, idan kika dubi Kano, kika dubi Kaduna, kika dubi Yobe, kika dubi Maiduguri, abubuwa da yawa, har da su Jigawa, abubuwa da yawa sun faru wanda ya fita daga maganar zanga-zanga na lumana. Kamar an bar 'yan daba sun yi hijacking ɗin shi zanga-zangar nan.
Kuma ni ina ganin abin da ya sa har 'yan daba suka samu daman hijacking, kin san duk lokacin da za a yi zanga-zanga, duk abin da bai da structure, to akwai problem.
Ba jagora.
Yawwa, jagoranci, leadership. Kin gane?
Ba tsari.
Ba tsari. Ko ba haka ba? Tun da yaran nan suka nuna za su fito su yi zanga-zanga, ni ya kamata a ce manyanmu sun shige gaba saboda su tabbata wannan zanga-zangar, ko ba haka ba, an yi shi ne ciki kamar na Jos. An yi zanga-zanga a Jos, amma ba a kashe kowa ba.
Na lumana.
Na lumana aka yi. Kuma idan kika duba, za ki ga akwai manya da suka fito a Jos suka tsaya a gaba su yi making sure babu wani tashin hankali. Ki duba inda dai ake faɗan addini da wane ne a Jos. An waye gari wai musulmai, Kiristoci suna jiran musulmai, suna gadin su su yi sallah, haka vice versa. Ko ba haka ba? Kin gane? So abin da na sauran state ɗin ya rasa shine babu jagora. An bar yara sun fita, da wayanda suka kai masu fita zanga-zanga da wanda ba su kai fita zanga-zanga ba, duk sun fita. Da wanda suka fita sata da wanda suka fita zanga-zanga, da wanda suka fita barna da wanda suka fita zanga-zanga. Kuma kin san abin tsoro a arewa shine, kullum nakan faɗa, arewa ko mu ne problem ɗin kanmu. Wallahi tallahi wa billahi lazi, idan ba mu yi educating ɗin 'ya'yanmu ba, muka ba su ilimi, ko da iyakacin su secondary school ne, wallahi tallahi da zanga-zangan mu da kin ga canji, da ba zai yi wannan lalacewan da yi ba. Kin ga akwai jahilci, akwai yunwa, ko ba haka ba, akwai dabanci, akwai rashin hankali, duk aka haɗu.
Akwai talauci.
Da talauci shine yauwa aka haɗu, duk ya haɗu a lokaci ɗaya aka fita zanga-zanga. Shi yasa kika ga abubuwan da suka faru a wasu wajaje abubuwa ne da mu iyaye, especially mata, ko ba haka ba, ya tada mana hankali. Akwai wanda suka rasa rayuwarsu a dalilin irin wannan rashin hankalin, ta'addanci. Yauwa, akwai yara mata, za ki ga yara mata ma wai sun fita zanga-zanga, 'yan ƙananan mata da ba su kai ko ina ba. Kin gane? So akwai abubuwa da yawa da suka faru wanda bai kamata a ce sun faru a wannan zanga-zanga ba. Kuma shi ne abubuwan da ya tada wa iyaye hankali, kin gane, ya tada wa mutane hankali, ya sa gaba ɗaya ma shi wannan zanga-zangan ka fara tunanin menene worth shi, duk abin da za a rasa rai a cikin shi, menene amfanin shi? Kin gane? A yanzu dai saura kwana 2 ne a gama zanga-zangar. Ni ban ga wani sabon abu da ya fito wanda a ce okay, wannan zanga-zangar shi ya sa ya haifar da abun ba. Kin gane?
Bayan da koma baya.
Ba ban da koma bayan da aka samu saboda an yi asara, ko ba haka ba, a states da yawa an yi asara. Sai kiga an je an yi kwalbati, gwamnati ta kashe kuɗi an yi, an je ana ɓalla shi, ko kuma an je center, kamar ina ne aka je NCC, center ne wato na ci gaban kimiyya da fasaha and what have you, an je Sadarwa, an je an rusa shi.
Ta sadarwa ma.
To waye ci baya? Inda aka yi suka ci baya. So irin wa'annan barna da aka yi ci baya ne, ko ba haka ba? Kuma shi zanga-zangar har yanzu da muke zaune bai aiki wani abu na ci gaba ba. Kin gane? Bai aiki wani ba, wani abun da ni na ga dai aka yi wanda zan ce, oh, to yau zanga-zanga ta aiki wani abu. Ko ba haka ba? Abinci ne dama ake rabawa, kuma tun kafin zanga-zanga a yi alkawari za a je a raba abinci. Ko ba gaskiya ba? Kuma ana ta raba shi. Ko ba gaskiya ba?
Ce ya kamata a ce shugabanni sun shiga gaba so, amma ba ki ganin kafin a kai ga wannan zanga-zangar malamai sun yi ta faɗakarwa, sun ce kada a fito, gara a zauna a tattauna, amma kuma yaranmu sun yi kunnen uwar
A to ai ni, to ai kin san wani abu. Ni ina malaman suke? Ba wai yau ina kushe malamai ba. Ina malaman suke lokacin da ake yunwa? Me yasa ba su fito sun haɗa baki, ko ba haka ba, sun yi kira ga gwamnati, sun ce fa mutanen mu fa suna cikin Su ne iyayen al'umma, ko ba haka ba?
Tunda su iyayen al'umma.
Ina leaders ɗin arewa? Ko ba haka ba? Ai me ne ya kawo zanga-zanga? Wallahi tallahi inda a ce leaders ɗinmu sun ɗauki leadership.
Rashin shugabanci na gari.
Na arewa, yauwa. Ku sun ɗauki shugabanci, sun haɗa kwamiti, sun je sun samu shugaban ƙasa, sun ce ka ga fa ga fa halin da mutane suke ciki. Da ba kai ka zanga-zanga ba. Ko ba haka ba? Da an tattauna an samu ko da short term solution ne, ko ba haka ba, kafin a samu permanent solution. Ko ba haka ba? Duk wanda ya san Najeriya, ko ba haka ba, daga lokacin, ni tun lokacin da aka haife ni ma zan ce Najeriya tana da inflation problem. Amma dai wanda aka samu na wannan dai kwanakin Ya yi yawa. Ko ba haka ba? Dala dai daga 750, lokacin da take 700 ma ana ihu. Ko ba haka ba? Har banki suka je in za ka yi tafiya a baka 400 saboda a yi subsidizing ɗinka, ko ba gaskiya ba? Ihu ake ciki, ana cikin damuwa, ana Allah Allah Buhari ya tafi so that a kawo gwamnati ta zo sabuwa wanda za ta kwantar wa mutane hankali. Kin gane pressure ɗin? Ko ba haka ba? Ai mutane suna cikin damuwa, suna Allah Allah a kawo sabuwar gwamnati da za ta zo ta kwantar wa mutane hankali. Suna ganin idan shi wannan Tinubun ya hau, ko ba haka ba, abinci zai ƙara arha.
Amma wani gani kamar shi ɗan Najeriya kamar an mai da shi ma menene zan ci, saboda ai a lokacin da Muhammadu Buhari ya hau mulki, 'yan Najeriya da dama suna gani, akwai wanda ya ce min, ya ce daga Buhari ya hau ko zai fakin mota ya shiga kasuwa zai bar injin saboda yana ganin kamar
To yadda ne.
Ba za a sace mai ba.
Yadda ne ai. Ko ba haka ba? To shi ɗan Najeriya dama kullum yana da ɗan hope ɗin shi da dreams ɗin shi. Shi ne kaɗai abin da ke ajiye mu a ƙasar nan. Ko ba haka ba? Baka da hope, baka da dream, ba za ka iya zama a Najeriya ba. Ko ba haka ba? So muna nan muna suna da hope, suna da wannan dream ɗin, suna tunanin idan Tinubu ya zo a watanni abinci zai ƙara arha. Shi fa talaka fa abinci ne. Ko bari gaya miki wani abu. Duk duniya, duk ranar da talaka, kowane ƙasa ne, ba Najeriya ba, kowane ƙasa ne a duniya. Duk ranar da gwamnatin ƙasar ta yi sake ta ce wai talaka ba zai samu damar ya ci abinci ba, za su samu revolt.
To yanzu bari mu je ita ma mu ji a ra'ayin ita ma nata game da wannan zanga-zangar. Kin dai ji abubuwan da barista ta faɗa, ke ma wani shimfiɗa za ki mana game da wannan al'amari?
Ƙari zan yi akan abin da ta faɗi. To, duk da cewa dokar ƙasa ta ba da dama a yi zanga-zanga ta lumana ɗin kamar yadda ta faɗi, mun samu kanmu a cikin wani yanayi ne. Malaman da ta ce ina suke a lokacin da ake fama da yunwan nan. Ba wai ina son a bakin su in ci musu albasa ko kuma in kare su ba. Gaskiyar al'amari, a yawancin wuraren ibada malamai sun yi ta faɗakarwa na cewa a'a, halin ƙasa na cikin kaza, ana yunwa, ana talauci, ana wane ne. A nasu ganin suna ganin kamar idan suka yi wa'annan bayanan a wurin ibada, ai mutane ke zuwa ibada, kuma cikin masu zuwa ibadan nan akwai manya. Su gani suke idan suka yi wannan faɗakarwa, labari zai bar inda suke ya tafi kunnen waɗanda ya kamata su je, wato kunnuwan mahukunta. Sai ya zama idan suka yi faɗakarwa a masallatai ko majami'u, ke duk inda ma suka je suka yi bayanai, a nan ake barin shi. Manyan na wurin amma ba sa ɗaukan labarin su kai. Saboda haka sai zama kamar ba a yi. Suna daidai ƙoƙarinsu. Na san wannan, na yi shaida tun da na gani so da yawa. Amma baya fita daga wurin ya kai kunnen mahukunta cewa kai, ana ta kukan fa ƙasa na cikin kaza, ana cikin yanayin kaza, ana cikin yanayin kaza. To ko da shugaban ƙasa ya zo ya yi jawabi da kansa, yau ai ana cikin kwana na 8 da zanga-zangar nan, ya yi jawabi. Kalaman farko da ya yi shine, ni ma ina jin zafin abin da kuke ji. Saboda na san yanayin da kuke ciki, na san halin da kuke ciki. Domin me? Akwai masallatai da yakan je ai sallar Juma'a. Kuma a cikin gidansa akwai masallaci da limamai ke bayanai. Ba sa kuma tsoron faɗin cewa 'yan Najeriya na cikin yunwa. Saboda haka in ma ba a bari ya karanta ba, Ya kuma ji malamai sun faɗa.
Ya ji.
Saboda haka ya sani. To abin da ya kamata mu duba shine, Fatima, an ce in aka bi ta ɓarawo a bi ta mabisau. Yaushe ne aka yi wani gwamnati a wannan ƙasa da ya fito ya yi yunƙuri ya ce e baya kallon abin da ya faru a baya? Bai cewa a'a, yau ina gwamnati amma shugaban baya ya yi kaza, baya taɓa wannan. Saboda ai ya ƙudiri aniya kamar yadda ya ma 'yan Najeriya alkawari cewa zai yi ƙoƙarin magance matsalolin da ake ciki. To abin da kowa ya riƙa kuka da shi shine, kuma ni ma kaina na yi kuka da shi. To mun yadda Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ka yi abin kirki a jihar Legas.
To sauran jihohin Najeriya?
Ina zuwa, ai bai shugabance su ba. Ya shugabanci jihar Legas a matsayinsa na gwamna.
A da.
A da. An ga kamun luddayinsa a jihar Legas. An ga yadda ya fitar da jihar Legas da ya zamana cewa a cikin jihohi a nahiyar Afirka ba jihar da ke tafiyar da kanta, gudanar da kanta ko da asusun gwamnati ko babu irin jihar Legas ba. Saboda haka an ga yayi namijin ƙoƙari a wurin. To ka yi ƙoƙarin, amma da ka zo karɓar Najeriya, wane jadawali ne shugaban da ya sauka ya miƙa maka har ka karanta ka fahimci cewa eh, yau na san inda matsalar Najeriya take? A'a, na sani wasu asibitoci babu masu a wasu jihohi, a'a, babu ma rijiyoyi na burtsatse ma da mutum zai samu ruwa ya sha, wasu har gobe a wannan ƙasa tamu Najeriya ruwan rafi suke sha, da su da dabbobinsu, su yi kokuwa su sha, su yi wanka, su yi wanki. To a wannan zamani da ake ce ma 20th century a turanci, bai kamata a ce a ƙasa irin Najeriya da arziki irin wanda Allah ya mana, 21st century kai, a ce a ƙasa irin Najeriya da irin arzikin da Allah ya mana, wai a wayi gari yau a ce a'a, akwai inda za a je, jihohi ne ba cikin 36 haɗa birnin tarayya na a birnin tarayya zan kai ki ƙauyen da ake wannan abu, mutane na kokuwa da dabbobinsu a cikin ɗan rafi da Allah ya huwace musu, ruwa ke gudana, gashi ruwan ba fari ba, jajazir.
Cuta ne kawai.
Kawai ba kuma inda za su iya tantance wannan ruwa ya kyau kafin su sha. Su dai suka ɗiba suka tafi, ajiye shi za su yi, in ya kwanta ɗan na saman da ya ɗan fari-fari shi za su sha, su ɗiba su yi abinci. Kuma har yau in kin je za ki tarar da dabbobinsu a nan wurin. To abin duba ne, bai zauna ya karanci wannan kundi da aka miƙa mai ba. A nan take da ya sha rantsuwa kawai sai ya ce to ya cire tallafin man fetur. To an cire tallafin man fetur, me aka ajiye a ƙasa
da zai kawo
da zai magance rashin wannan tallafin?
tallafin
In gwamnati ke biyan tallafi da al'umman ƙasa ba sa jin zafinsa. To a yanzu ta ce ba za ta biya ba. To amma me ta ajiye ma 'yan ƙasan na kawo sauƙin wannan tallafin da ta daina biya? Abin da ya sa kenan ya samu suka a ɓangarori daban-daban da wasu ke cewa ai ya cire tallafi, yanzu dama wasu ne ke morewa, a'a, ai mugunta ne ya zo da shi saboda kawai ya kuntata ma ɓangaren arewa. Ana cewa ɓangaren arewa ɗin ai akwai hujja. Domin me? Idan kika duba Najeriya a yadda take, arewa ce ke da jihohi 19, idan aka haɗa da birnin tarayya ta zama jihohi 20. Arewa ce ke da mafi yawan al'umma. Za ki haɗa jihohi biyar shida a kudu, wallahi kafin su yi jiha ɗaya, misali alal misali jihar Neja, sai ki haɗa jihohin kudu gaba ɗaya, su ne in kika dunkula su za su zama girman jihar Neja ƙwaya ɗaya a arewa. Mun fi yawan al'umma. Mu ne ma muke da mutane, duk da ana cewa a'a, ai a kudu da yammaci akwai masu ƙwaƙwalwa, su ne suka fi mu karatu, aje sun fi mu rungumar karatun boko. Ko ba haka ba? Amma in kina neman tsagwaron tsantsan ilimi wanda mutum ya koyo kuma zai ma ƙasarsa amfani, ba irin ta arewa. Muna da su a arewa. To abin da kawai ni nake ganin ya kamata a yi, iyaye su yi wa abin da 'ya'yansu za su fita su yi. Menene ɗan shekara 10 zuwa 12 zai je a wurin zanga-zanga? Wace magana zai yi da manyan da suka girme shi a wannan wuri za su saurare shi? Sai ki aje 'ya'yanki a gida, ki bar manyan su tafi yin zanga-zanga, in dai ta lumana ce.
Saboda ai shi zanga-zanga right ɗin kanshi. Ko ba haka ba, akwai voting right ai. Ko ba ka da voting right ne
Kaga shekarun ka bai kai
ba su kai shekara 18 ba.
Bai kai a ce wai ka fita filin zanga-zanga ba. Balle ma har ka je wani abu ya same ka.
To yanzu misali da
kina ba ki ganin wannan saboda akwai jahilci, rashin ilimi, ya kamata a ce ilimin nan an san kuma an bullo da wata fanni da ya kamata a ce an yi ƙoƙari a ce akwai jahilci.
To magana na gaskiya fi sabilillahi, ai koken jahilcin da rashin ilimin Da yawan al'umman arewan ya sa aka kafa ma'aikatar wayar da kan al'umma a ƙasar nan. Shi ne dalili. Saboda su ɗau nauyi su yi aiki. Ni kullum nakan gaya musu, kuma gaskiya waɗanda suka shugabanci wurin mutum huɗu ko biyar sun akwai wanda muka tashi tare, akwai wanda ma ƙani ne, akwai kuma wanda yaya ne, babba ne, kuma idan na tafi muka zauna ne magana sukan ɗauki shawara. Wayar da kan al'umman nan da na yi magana sai su ce to mu gwamnati ba ta ba mu kuɗi isasshe. Sun taƙaita wayar da kan al'ummansu a shafukan jaridu, gidajen talabijin da gidajen rediyoyi.
Inda aka fi kashe maƙudan kuɗaɗe. Kuma ba lallai a ce saƙon ya isa ba, saboda ba wani ma ba zai karanta jarida.
To ki gaya mini, wasu ma akwai lokacin da za su yi wata 3 ko 4 ba wuta a garin. In ba mai hali da yake da janareta da zai sai fetur ya zuba ya kunna ba. Ba shi da wata hujja na kallon talabijin. To a je yana da rediyo ‘yar ƙarama, ya siyo batirin naira, a batir yanzu ya tashi daga ₦20 ya koma ₦40 mai ƙwaya biyu. Kuma hawa-hawa ne, akwai ma na 200, akwai 500. Na yau in kana da ƙarfi sai ka sai ƙwaya biyu mai 1,500 ɗin nan, sai maka watanni 5 ko 6 a ɗan ƙaramin rediyon ka kana sauraron labarai. Yau an aka ce mutanen birnin tarayya ku gudu, kana cikin birnin tarayya kai ma sai ka nemi hanyar gudu. Kin fahimce ni? To akwai wannan. Abin da ni na so ma'aikatar wayar da kan al'umma ta riƙa yi, inda son samu ne. Tana da ofisoshi a jihohin ƙasar nan ko'ina, ya zamana duk mako, duk mako ta tara matasa da masu faɗa a ji na jiha, a zauna a buɗe wani dandali na sauraron ba'asin juna da bayanai da koke-koke, saboda su rubuta shi a rahotonsu da za su riƙa miƙa wa gwamnati. To yaushe rabon da ki ji an buɗe wani dandali na sauraron ba'asin jama'a saboda a ƙauye an samu koke-koke cewa a'a, kila fyaɗe ake wa 'yan mata ƙanana, ya kamata mu ɗau mataki. Eh, sai a ihu, a yi shiru a nan, ko a je dandalin sada zumunta a yi ta zuba.
To a barista, kamar a bisa doka, me kike ganin ke wasu hanyoyi kika ga ya kamata a bi, kamar yadda ita Hajiya Madina ta faɗi, kamar ya kamata a ƙara da ganin cewa an wayar da kan al'umma, saboda in kika lura jahilci yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya taɓarɓara al'amuran arewa da kuma wato halayen 'ya'yayenmu.
Ai solution ɗin problem ɗin arewa, ni na gaya miki, literacy. Dole ne a yi declaring state of emergency
Wallahi jahilci.
A fannin ilimi.
education, Fannin ilimi. Ko ba haka ba, be it ilimin boko ko ilimin arabiya, ko ilimin arabiya ma da muke magana da ake cewa ba in kika je ƙauye babu shi. A birnin ma mutane nawa ne suke da shi? Wani in ya miki magana sai ki tunanin ki ce ke wannan musuluncin da yake cikin nan Naki ko nashi daban ne, saboda jahilci da ke arewa.
Shi nashi daban ne?
Kin gane? Kuma jahilci, ilimi ai empowerment. Duk mutumin da ke da ilimi, kin gane, zai iya ba wani, ko ba haka ba, zai iya kirkiro. Ai shi ilimi na buɗe kai. Zai iya kirkiro abin da zai amfani da shi. Ko ba haka ba? Yanzu ko inda a ce yanzu a arewa gwamnonin arewa za su taru, ko ba haka ba, su ɗauki mataki guda ɗaya su ce shi dai wannan ilimi kafin a ga impact ɗin shi zai ɗan yi taking time, kin gane, amma a sa foundation. Duk yaron da aka haife shi in ya kai shekara 5 dole a sa shi a makaranta. Dole a sa shi a makaranta, ba wai a'a zan tura ɗana almajiri, zan tura ɗana, a'a, daga ya zama shekara 5 ɗin nan dole a sa shi a makaranta. In ma za mu yi mixing ɗin makarantun boko mu da islamiyya, mu haɗa su a waje ɗaya ne, mu haɗa su a waje ɗaya, amma dole yaro ya shiga makaranta lokacin yaro ya shiga makaranta. Na gaya miki, idan aka fara wannan policy, a ce duk yara da mata da maza, a ce kuma minimum education da za ka yi kana ɗan arewa secondary shine minimum. Idan aka gama secondary na, wanda za su je su koyi skills, su je su koyi skills. The skills ma ya fi education kawo kuɗi. Gaskiya Pantami ya ce skills better than menene.
Ƙwarai da gaske.
Saboda yanzu ki duba, electrician zai zo office ɗin ne ya aiki. Kwata-kwata maybe ya yi awa 2, ya ɗan haɗa wuta, ya ɗan haɗa wane ne wane ne, ya bada receipt ɗin dubu goma.
Za ki ga tashi da albashin wani.
10,000.
Ku da kuke zuwa ofis kuke aiki, ko ba haka ba, akwai wanda ke irin 10,000 a rana ɗaya? Kin gane? Amma shi ya zo ya aikin hannunsa ya samu 10,000. A ce yana da customers kamar guda 20 haka a garin nan. Kowane wata za a kira shi dai, zo kai kaza, zo kai kaza, zo kai kaza, ba ƙaramin wannan. Me sai da suya da kike gani a bakin titi, abin da yake ribansa ya fi riban wani babban ma'aikaci.
A'a, ina magana.
Ko ba haka ba? Amma shi ilimi zai sa ka yi organizing kanka. Ok, wannan sana'an zan yi. Ko ba haka ba, zai ƙara maka wayo, zai ƙara maka wayon tafiyar da sana'a, kuma zai saka ka yanzu in kana da aiki, kana da ilimi, kana da ɗan sana'a. Aka ce za a yi zanga-zanga, za a je a fasa kantin wani, ba za ka je.
Kuma zai Yawa, zai koya maka ilimin ma cuɗanya da mutane.
Saboda ka san value ɗin. Yawa, za ka zama value ɗin neman kuɗi da samun kuɗi, ka san duk wanda ke da wancan kantin ba ƙaramin aiki ya same shi ba, saboda kai ma kana da sana'a ko kuma kana aiki. Ko ba haka ba, za ki ga ko da a ce za a yi zanga-zanga ne, za ki ga an yi shi cikin tsafta. Saboda mafi yawan wayanda za su fita zanga-zangan masu ilimi.
Kuma duk wanda ya san zafin kanshi ba zai so a ce ya fita zanga-zanga ya yi samu rauni ko ya rasa ranshi ba.
Wannan Idan muka yi ilimantar da yaranmu, ba za mu samu 'yan daba ba. Ko ba haka, babu dai wanda ke da ilimi da zaki same shi yana daba. Ko ba gaskiya, ko da ko secondary school yake da shi ilimi, to ba za ki same shi yana daba.
Ko kuma a ce ana zanga-zanga zai fito da adda da gariyo.
Daga duk ba ki same shi.
Saboda a lokacin ya riga ya san
Menene zanga-zanga?
Ni akwai lokacin da ake kamfen na Buhari 2019. Muka je, ina cikin team inda suka je za su me ake cewa, za mu Taro shi.
A tarbe shi.
Muka je airport, inda da ya sauko za a taro shi, helicopter ne inda ya sauko. Muka je muka taro Buhari, ya shiga, aka shiga bus, ana bin shi, shi da motoci da wayan, mu muna bus da muka je muka taro shi. So ni tunani na, kafin mu taro shi mun je mun inspecting stadium, ba mutane. Kuma gashi campaign ne na 2019.
Kuma ana buƙatar mutane.
Kuma ana buƙatar mutane. Abin mamaki, muna fitowa da Buhari sai na ga mutane, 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 sai muna ta murna mutane. Amma akwai wata tunanin da ya zo kaina, wallahi tallahi, a Gombe ne. 90% of mutanen da suke titin nan youth ne, matasa ne. Ko haka ba? Matasan ma mara aiki ne. That's a time bomb. Arewa muna zaune a kan time bomb.
In kika duba.
Wato komai an siyasantar da shi.
Kin gane?
Albishirinki.
Babu, ba wani siyasa ba ne.
Muna da
Ana kashi, ana maganan 'yan arewa, mafi yawan youth ɗin 'yan arewa.
Kashi 70 cikin 100.
Ba sa da aiki.
Shi ne. Kashi 70 cikin 100 na al'ummar mu matasa ne.
Kin gane? Matasa ne. Ga su nan su ne suka fi yawa, ga su su da not educated, ga su
Kawai za a ɗan ba su ɗan wani abu sai su
yawa sun fito siyasa saboda siyasa, sai baba, ana sai baba, sai baba. Baba ba yanda zai yi da wa'annan. Aka zo stadium aka cika kaf.
Ba su san ma'anar ma abin da ake yi ba.
Sai baba, sai baba, sai Kin gane, ni lokacin sai nake faɗa, I was talking to someone a mota, nake cewa masa, ko we are sitting on a time.
Shi kenan abin da suka sani.
Na ce wa'annan yaran in ba ba su education ba, ba yi empowering ɗinsu ba, wallahi za su zo su zama Ƙalubale.
Su za su zama ƙalubale wa ƙasa.
Yanzu an waye gari su Zamfara, su Kaduna, su
Su Jigawa,
su Jigawa, su ina ina, su Boko Haram, su matasa ne. Kin gane ko? Matasa ne, imagine inda a ce yara ne wanda aka ilimantar, aka yi empowering, za su je su zama thugs ne, za su je su zama wani Boko Haram ne, za su je su
Ƙasa za ta amfana da su, za su amfana da kansu, iyayen su ma za su amfana.
Yanzu fi sabili Wai
Ai rashin ilimin ne yasa ake convincing ɗinsu easily.
Wai har mun kai wani matsayi ma da wai muna da 'ya'ya da muka haifa a cikin mu, wai za su ɗau bindiga suna ji suna gani su kashe rai.
Saka su cikin shirme. Yawa.
Bai kuma dame su ba.
Kuma akwai wani abu da ke damuna a arewa. Kin gane, rashin son sana'a. 'Yan arewa ba sana'a.
Za ki ga yawanci irin sana'o'in da matasan arewa musu sai ki ga mutum ya tura ruwa ya yi wannan zai je ya koyi skills.
To, To ai saboda rashin karatun ne duk shi yake kawo irin wannan.
Amma in kika duba wasu ba ilimin amma suna da sana'a.
Barista, ba haka ba ne. Yanzu magana na fi sabilillahi. Inda matasanmu yanzu za su koyi sana'a, ki dubi fa abubuwan da muke gani da ni da ke a cikin 'yan kwanakin nan. Wannan zanga-zanga an yi a 1965, kina ina, ina ina?
65 ne ina nan, amma 'yar yarinya ce ni. Tunda na girme mu.
Ni kan ba a haife ni ba.
Misali.
Ni mamana da babana ba su.
A'a, ina nan, amma 'yar ƙarama ce ni. Sai dai a kwaɓe ni lokacin in yi kaza, in yi ɓarna, a ɗan buge ni. An yi zanga-zanga a wannan ƙasa, amma in kika dubi bidiyon zanga-zanga, za ki ga cewa ba yaro. Manya ne da mata da maza suka yi zanga-zanga na faɗin abin da ya dame su a ƙasa. 1965, an zo 75, an zo
Amma kin san lokacin da aka yi independence, gaba ɗaya population ɗin Najeriya bai fi 35 million.
Amma je ina zuwa.
Yau 225
To ai yanzu an samu ci gaba ne.
Na population.
Bayani kika yi yanzu cewa in ɗa ya kai shekara 5 a sa shi a makaranta.
Ƙwarai da gaske.
A nan zauren na gaya muku, ina 'yar shekara 6, maƙociyarmu ‘'ya'yanta na tafiya makaranta, a bar ni a gida ni kaɗai ta zabga ma uwata kuka. Ran nan ta ce, "To zan tafi da Madina makarantar nan ba." Aka je da ni makaranta, aka ce in sa hannuna a kunne. Hannuna bai rufe kunnen ba. A lokacin kana ɗan shekara 7 ne za a ɗauke ka aji ɗaya. To zamani ya sauya.
Yanzu shekara 5 ake shiga.
Yanzu ana zamani ne na sadarwa, zamani ne na kimiyya da fasaha. Saboda
‘Ya'yan ma wasu ana haifansu kamar da ƙwaƙwalwan kimiyya.
Na gode. To yanzu idan kika auna irin abincin da mu muka ci da aka haife mu, da wanda ake ci a yanzu, akwai bambanci. Komai ya sauya. Saboda haka ɗa na shekara 5, kamar yadda barista ta faɗi, a sa a makaranta. To inda ana sawa a makarantar yadda ya dace, kuma makarantun masu kyau ne, masu koyar da ilimi yadda zai amfani mutum. Da yanzu waɗannan kashi, zan ce miki kashi uku ne na mutane muka gani a wannan zanga-zangar. Ki dubi 'yan shekara 10 zuwa 12. Yaron da ya ɗauki signboard na 'yan sanda, me zai yi da wannan signboard ɗin? Kuma a kallon shekarunsa bai fi shekara 14 ko 15 ba.
To shirmansa.
Ya ɗauke wannan abu.
Ba mai ilimi da zai je shiga motar ɗan sanda wai ya ɗauka mota wai ganima.
To ina zuwa. Shi yanzu in kika tambaye shi, rubutun da ke cikin wannan abun ma ya juya ta sama. Ki tambaye shi me ya karanta, ba zai gaya miki ba. Kin ga ɗaya kenan, an bar irin wannan sun tafi. Sai ga 'yan mata ƙanana matasa shekara 12, 13, mu aure muke so, mu aure muke so. Su wato zanga-zangar yunwa da talauci ba ita ce ta dame su ba.
Don sai ka ƙoshi kake maganar aure.
Shi ne a gabansu. Kin ga kashi na biyu.
Wasu na tunanin in sun yi auren a can za a ba su aiki.
Kila, kin ga kashi na biyu, aka zo kashi na uku. Waɗanda suka ga eh, lokaci ne yanzu ya zo da za mu azabta kanmu. Da wanda ya ɗau talabijin, da wanda ya ɗau kujeru. Ki dubi masallaci ne aka tafi aka fasa har silin. Da dukkan kafet ɗin da aka shimfiɗa a masallacin nan.
Aka kwashe.
Duk aka kwashe, aka yi kace-kace da masallaci. Kashi na uku kenan. Za ki ga cewa tsakankanin waɗannan shekarun daga 10 ne zuwa 17, in an girma da yawa 18, 20, Suka yi wannan.
20.
Na ukun su ne suka fito da niyyar mu kawai sata za mu yi tun da mun samu dama. Mu azabta kanmu, mu azabta gidanmu. Gidanmu ba abinci, wasu sun ɗauki buhunan shinkafa, wasu sun ɗauki jerika jerika na mai. Sun tafi.
Yasa ai yanda nake faɗa nace kin ga shi talaka a kowane ƙasa, a kowane duniya yake. Kin gane ko yanzu ana zanga-zanga da ake a Ingila, su ma suna fasa waje su yi sata.
An yi ga zanga-zanga Bangladesh.
Zanga-zanga dama yakan zo da wani, saboda ko abu ne wanda yake da wahala a yi control. Ko ba haka ba?
Shi yasa kar ma a fara shi ya ya fi alfanu.
Amma yawa mu namu control ɗin namu, why it's very poor shine ma babu wani leadership a zanga-zanga. Nasu at least suna da leadership, amma su ma duk da akwai leadership ɗin, sai ki ga mutum yana magana shi baya son wane ne sun zo za su sace mana ayyukanmu, da baya ka shiga kantin shi ka mai sata. Ko ba haka ba? How are you responsible? Kin gane?
In aka baka aikin, me za ka yi?
Me za ka yi? Tun da gashi a nan ma kai ɓarawo ne, ka shiga kana sata ko kana fashe-fashe ko kana waye ko kana waye. So shi ma kowane irin zanga-zanga, ni dai kawai abin da nake so shi ne in sake jaddadawa, ko ba haka ba? Aka ce a hungry man man.
Is an angry
Ki gane? Duk lokacin da aka yi sake, talaka ba shi da abinci. Ko ba haka ba?
Komai na iya faruwa.
Komai na iya faruwa. Saboda shi hunger unites.
Ba wani magana da shi, yunwa yake ji, sai dai kawai ya ƙoshi. To bari mu je hutun takaitaccen
lokaci. Ba yare.
Ba yare. Unity yake kawowa.
To masu
Tunda ya kawo mana unity a Jos ma mun ga unity.
Eh, ƙwarai da gaske.
Haba, ai gara ma ɗan ƙara cewa wani abu.
Bari mu dawo daga hutu. Lokaci yana ta hararan mu, masu kallon mu, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan kuma muka dawo wato za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, wato muna tattaunawa ne akan zanga-zanga. To kun dai ji abubuwa da dama, wato zanga-zanga ya kawo al'amura daban, saboda zanga-zanga ne na lumana. A haka aka fara ya kuma koma zanga-zanga na tarzoma, inda mutane da dama sun rasa rayukansu, wasu sun raunata, haka zalika wasu sun rasa dukiyar da ba za su taɓa maida irin ta ba, wasu kuma an sa su cikin talauci don wasu shagunan da aka sace ba ma dukiyarsu ba ne a shagon. Kuma a tattaunawa da muka yi kafin mu je hutu, iyayenmu sun nuna mana cewa rashin ilimi, wato jahilci, yana ɗaya daga cikin makasudin wato wannan al'amari. Abu na biyu kuma wato yunwa. Wato a sun ce ita yunwa ba ta jin wani yare illa kawai ta ji ta a ƙoshi. Kafin mu je hutu dai wato suna cikin mana wannan bayani, yanzu kuma bari mu koma mu ji abin da za su. To Hajiya Madina, bari mu dawo gare ki, menene kike ganin ya kamata a yi da zai canja tunaninmu? Na ga kamar kwata-kwata a bayanan da barista take, tunanin 'yan arewa ya riga ya canza. Menene mafita?
To tunaninmu ya canza, me za mu duba mu gani, shin tunaninmu da ya canza ɗin ya canza a fannin ci gaba ne ko fannin koma baya? Babban abin da ya kamata mu duba, mun ɗauko batun zanga-zangan nan. Bari mu faro shi daga lokacin da yaran nan suka fara tallata batun zanga-zanga.
Don sun daɗe suna tallata.
Da farko waɗanda suka shirya zanga-zangar sun fara shirin zanga-zangar da tsoro a cikin zukatansu.
Haka.
Sun buga talla, rana kaza za a yi zanga-zanga kaza. Inda masu ilimin abin ne na sosai da suke son su yi shi zanga-zangar lumana ba ta tashin hankali ba. Da farko in ni ce zan yi wannan tallar, zan yi talla, zan sa lambobi na mu da muke shiryawa in ma ta arewa ne biyar bakwai a jere A jikin tallar.
Na tuntuɓa.
Mu ne muke yawwa haka.
Kin gane?
Mu ne gaskiya.
Idan muna da waɗanda suka yadda su haɗa hannu da mu a yammaci da kudanci da gabashi, to arewacin ne nake magana da farko, da ai tallan ma da na fara gani a dandalinmu na 'yan arewa na fara gani. To ba lambobin waya. Idan ana da 'yan kudu da 'yan yammaci da 'yan gabashi da suka yadda su ma za su yi zanga-zanga a wannan rana tare da mu, sai duk mu ɗebi lambobin nan mu jera.
Haka.
Ai muna yi ne saboda shugabanni su gani cewa eh, ana cikin wani yanayi na kunci.
Don za su tuntuɓa sun san waye za su tuntuɓa domin jin.
Na gode miki. Saboda haka in ma ba sunan Madina Dauda na Dabo a jikin shirin zanga-zanga, akwai dai lamba.
Haka ne.
Eh, to sai a kira lambar. Mun ga talla na zanga-zanga. Ku ne shugabannin? Eh, mu ne. A lokacin ta waya kuke wannan sadarwar. Ba fuska ba a gani. Balle har a ce don ba kowa ne ke da waya babba mai Android da za a yi bidiyo a ga mutum ba. An kira lambar ka, kila wayar ma karama ce, eh ni ne, ni ce Madina Dauda na Dabo. Ina cikin waɗanda ke shirya wannan zanga-zangar. To ni ɗin nan mai magana da ke a wannan fanni, ina da alaƙa da gwamnati. Shin wannan koke-koken naku abu ne da za ku yadda mu zauna a tebur mu tattauna saboda mu ɗauki kundin da kuka bamu mu kai ma gwamnatin nan, ku kuma ba da lokaci na cewa eh
Idan ba a biya mana buƙatunmu ba za mu
Za mu yi.
To zanga-zangan ya fito ba fuska.
Kin ga ɗaya kenan. An yi shi da tsoro. Kin gani an yi shi da tsoro. Barista tana ta faɗi ba structure, ba wanda ya nuna kanshi shine mai shirya zanga-zanga da waye. A nan wurin ma gwamnati na iya maida shi wani abu daban. Kamar yadda yanzu maganganu ke ta tashi.
Ake cewa siyasa ne.
An siyasantar da shi, a'a, 'yan adawa ne suka ba da
An samu wa'yansu senators ne ko members ne.
Yau kuma an ce akwai hannun wasu ƙasashe duk da
Masha Allah.
Hannun ƙasashe.
To yanzu inda an bi ka'idar da lambobin wayan nan da hanya ta tuntuɓa, kin ga ba yadda za a yi zargi ya shigo a ce an siyasantar ko kuma a 'yan siyasa sun ba masu shirya wannan zanga-zanga kuɗi Saboda su ɓata ƙasa ko su yi wani abu. To duk mutumin da ya zargi yanzu yana da hujjan yi. Domin ba a bi tsarin Ba a bi tsarin abin yadda ya kamata ba.
Alamomi sun ba shi dama.
Na faɗa na ce wai to aje a Najeriya ce aka fara batun zanga-zanga har ake tallatawa. Amma ni a wurina ai sun yi hikima, domin sun tallata ne domin mai a ɗau mataki tun kafin a kai ga yi. To amma su ma kansu sai suka gaza. Ba su zuba wa'annan lambobin ba na shugabanninsu da za a kira a ce to mun yadda ku zo fa a yi sulhu, a zauna kan tebur a tattauna. In dai ni shugaba ce kuma ina tsoron tafi ni kaɗai, ai sai tare da matasan unguwarmu. In mu 100 ne, wanda ya wayan nan ga lambarsa, ya ce mu je wuri kaza mu haɗu, sai duk mu cike wurin. Mun zo mu tattauna. Eh to mun tabbatar cewa shi eh lalle mutum ne da ke da kima ko kuma yana da alaƙa da mahukunta, ya zo a tattauna wannan abu. Kin ga da an magance abin. Duk ba a yi wannan ba. Saboda haka wanda duk ya zargi cewa an siyasantar yana da gaskiya, wanda ya zargi cewa an ba da kuɗi saboda a ɓata wasu jihohi ne yana da gaskiya. Wasu matasan ai sun fito sun yi bidiyo sun ce muna cikin waɗanda muka shirya wannan zanga-zanga, sunana wane kaza, amma yanzu ba zan yi ba, na janye saboda na lura cewa ana so a durƙusar da jihar Kano, jihar Kaduna, jihar kaza, jihar Katsina, jihar wane ne.
Kuma ile gashi ya faru.
Inda an ba waɗannan matasan kuɗi, in ma sun karɓa ne suka fito kuma suka nuna cewa eh to mun karɓa.
Inda a ce akwai asalin 'yan zanga-zanga wanda suka yi abun sun riga sun fito, to bayan da za a yi a samu waɗanda suke zuwa su ce su ne su yi hijacking ɗin abu. Kisa akwai hijack ne. Ko ba abin da ya sa kuma aka yi hijacking ɗin wannan zanga-zanga shi ne an ƙi su Asalin waɗanda suka fara abun babu shugabanci, babu faces.
Saboda shugaba.
Na tuna lokacin da
Don ko tafiya za ku yi a cikin ku an ce in har kun fi dole ku sa shugaba.
Yawa, dole a sa shugaba.
To yanzu bari zuwa bari A bari Barista.
Kamar lokacin da aka fara Bring Back Our Girls. An san waɗanda suka fara shi.
Kafin ki maganar Bring Back Our Girls, bari in ɗauko shi ta fannin Plateau da kika faɗa yanzu. A Plateau, Barista Solomon Dalung tsohon minista ne na ma'aikatan matasa da wasanni. Ya jagoranci zanga-zanga saboda ya san wani abu na iya faruwa. Ya san a jiharsa ana ƙorafi cewa ana bambancin addini. Ya fito ya faɗa shi ɗin nan fa Kirista ne, ɗan Tarok a jihar Plateau. Kirista ne shi, amma a digirinsa na biyu sai da ya karanci shari'a na musulunci. A master's degree ɗinsa ya yi Islamic law. Ya san abin da dokokin musulunci suka faɗi. Ya ce to a yau mu ba mu yadda wasu su zo su cusa kansa a cikin wannan dandali namu na zanga-zanga cewa su ne shugabanni ba. Lokacin sallah ya yi, duk musulmi ya tafi ya nemi ruwa ya alwala ya zo ya yi sallah. Kiristocin su kare su.
Ran Lahadi su kuma suka raka su coci.
Suka raka su coci.
Amma ba ku ganin wasu suna ganin baya cikin gwamnatin nan ne shi yasa ya yi haka zarge-zargen da ake yi.
Ya ce kuma tsari ya ce To ai da abu za kawo shi. A Fatima, ki bari, kin san wannan abu magana ta gaskiya. Yanzu Solomon Dalung da ya ce a zo a nemi alwala a yi sallah, ya ce kuma duk musulmin da bai ji ya nemi ruwa ya sallah, a zaɓi limami a cikinsu ya jagoranci sallah, a yi da sallah, a ci gaba da zanga-zanga ba. Shi zai jawa musulman nan suratul munafiqun cewa sun zama munafikai. Aka rushe da dariya, jama'a suka yi tafi, aka tafi aka yi alwalan nan, aka zo aka yi sallah, suka tsaya suka tare yan uwansu. Ya nuna cewa in dai har aka nemi haɗin kai a ɓangare na gaskiya, za a same shi. A Plateau ɗin.
Duk da cewa jihar Plateau tana ɗaya daga cikin jihohi da ke da sarƙaƙiya, amma kuma aka zo aka
Gashi na gaya miki ai.
Na ce muku in yunwa
Yanzu matasa ba a jin yare.
Ana rabo, ana raba ƙasa, ana wani raba addini, wani shi ana shagali.
Ana shagali ne.
To yanzu
Ana jin
Amma in yunwa ce Matasa da baki, mutane da baki, they will speak one voice.
yanzu matasa ne a Plateau. Na gode. To ina dattawan? Shi kan shi Solomon Dalung, eh na ji kila shekarunsa sun wuce 60 yanzu, za a ce ba matashi ba ne. Amma ai ya jagoranci matasa. Kuma ya nuna musu dahir hanya da ya kamata su bi wajen zanga-zanga.
Ko ba ki sani ba, A jihohin Arewa da an samu dattijo wanda shi bai je can sosai ba kuma ba matashin bai jagoranta.
An yaba.
Yanzu da aka bar matasan tsoron su a
Da yanzu ina za a kashe-kashen da aka yi.
Kone-kone.
Eh, da ƙone-ƙone.
Da Anti Madina ta faɗa.
In za a yi zanga-zanga going forward, ko ba haka ba, in har za a yi zanga-zanga, inda gaske zanga-zangan za a yi, to dole ne ya zama akwai structure a ƙasa. Duk ƙasar da ake zanga-zanga za ka ga akwai waɗanda su ne a kan gaba, mu ne muka leadership, mu ne muka kawo wannan zanga-zanga. In kuna son ku yi magana, ko ba haka ba? Kamar NLC, in NLC suka fito strike, in suna kana so kai magana, ga leadership ɗinsu, ga muna.
Ga mu.
Dama me ne amfanin zanga-zanga? Ba saboda ku cimma burin ku bane?
Kuma murya ɗaya wanda shi zai kai korafin ku ga
Mu In kun za ka yi zanga-zanga, dama za kana da outline ɗin abin da kake nema a wajen gwamnati. Ko ba haka ba? Mu ga abin da gwamnati muke so, sai a kira ku meeting. Gwamnati sai ta zauna da ku, sai ta gaya muku irin concession ɗin da za ta yi da irin concession ɗin da ba za ta yi. Ko ba haka ba? A'a, ni ba zan iya cire tallafin mai ba. Reasons ina gashi. Ko ba haka ba?
Saboda na zo na tara an riga an yi doka, misali.
Amma zan iya kaza da kaza da kaza. Gashi nan shi kuma reason ina. Ga kuma plan ɗin da nake yi, zan yi subsidizing ɗin abinci. Ko ba haka ba? Duk supermarket ɗin da ka je za a ɗauki ID card ɗinka da komai da komai, ko kuma duk kantin da ka je ko ɗauki ID card ɗinka da komai da komai, a yi rijista, a saida maka kamar buhun shinkafa a ce dubu
To amma irin wannan ba ki ganin kamar gwamnati ba ta da ba ta san inda ta dosa ba?
Sama dubu Ita gwamnati ko subsidy ne, kin ga yanzu ana subsidy a Egypt, ana subsidy a da yawa.
Duk ƙasa.
Amma structure in subsidy na Najeriya daban take. Kin gane, usually in za a yi subsidy, abu ne da ya kamata a ce an yi shi da record.
Ana ɗaukan matakai kafin.
Da record ma, da record. Yau in ka ce za ka yi subsidizing shinkafa, ba wai ne za ka je ne kana ɗaukar shinkafa kana ba wa mutane a gida-gida ana karɓa, zai yiwu ba. Dole ne ya zama you
In an cinye, me zai faru?
Ka ba da yawa yawa za ka ba.
subsidize masu sai da shinkafa ne. Kin gane, masu shan sai da shinkafa za ka yi subsidizing su kuma they will have to come with record. Ko ba haka ba? Tango yanzu muna da NIN a Najeriya. Kowa na da NIN. Wanda ba
Kuma me yake hana gwamnati kafa price control?
Ga shi nan ka zo
Zo da za ta sa ido.
Ko price control, amma ai price ɗin nan, ko an sa price control, abinci ya riga ya tsada saboda naira ba ta da ƙarfi.
Akan farashi.
Kin gane? Amma idan za ku yi subsidizing abinci ne, sai a yi shi in a very structured form. Duk wanda ya zo shi, ka siya buhun shinkafa, mutane nawa ne a gidanka? Huɗu. Ka siya buhun shinkafa guda ɗaya, an sayar maka shi a 40,000 wannan wata. Ko ba haka ba? Ideally kar ka sake dawowa sai bayan wata ɗaya. Ko ba haka ba? Ka sake siyan shinkafa. Shi kuma mai kanti mai sai da shinkafa, a'a, mai sai da wake da waye, yana da record ɗin shi, ga mutane da suka siya. A ce gwamnati ta yi deciding za ta yi subsidizing, me aka fi ci? Shinkafa, masara. Ko ba haka ba? Shi ne abincin da aka fi ci. In dai kana da shinkafa, kana da masara a gidanka, za ka ci abinci.
Ke wake.
To, da wake ba wallahi.
To ɗan wake for nama. Tun da wake nama ne a arewa. Sai ka zo ka siye shinkafa, maimakon 80,000 da ake sai da shinkafa, za ka sai shi 40,000. Shi kuma mai wannan zai karɓi ID card da komai da komai, ya yi clamping. Ko ba haka ba? Idan ya gama, ƙarshen wata sai ya tara shi kuma ya kai wa gwamnati, gwamnati sai ta bashi.
Ga abin da na sayar na akan abincin da aka kawo.
Ga abin da na sayar, ga Ba ƙarya. Gwamnati sai ta bashi.
Ta sake bashi, eh.
Yawwa, kin gane, kuɗin shi wanda ya riga ya siyar. Kin gane, that way organize, ba wani maganan an je ana wawan abinci, ba wani magana an tura. Yanzu in kuka tura tirelan abinci, a ce an tura ko ina an ba abinci buhu ɗaya ɗaya ɗaya. Bayan wata ɗaya ba an koma gidan
To a
To ai ba buhu ɗaya ɗaya.
Abin da aka tura wata local government ma ba zai ishe ta ba.
Abin da nake tsoro shi ne, a'a, ai gwamnati ta shirya saboda Allah ta ba da waɗannan tirela-tirela na kayan abincin. Ai ba wai an ba da tirela-tirela kayan abincin ne yanzu a saya kawai a shiru a zauna ba. Gwamnonin ai kuɗaɗe na nan da aka ba su na ci gaba da yin wannan abu idan gwamnati tarayya ta fara. Su ya kamata su ci gaba. To yanzu in aka, kamar yadda wani na je yake faɗi, idan aka ba da tirela tirela 400 misali zuwa Kano, ana da ƙananan hukumomi 44.
Kuɗaɗen ba tsaya ki ji.
To kowace hukuma, ai kowace ƙaramar hukuma idan ba ta da yawan mutane, kila a ce gidaje 40,000.
Kuma kin sani ma, saboda corruption na ƙasar nan ko, in aka tura tirela ɗin, sai wani a je wani waje a wani waɗansu zai kai talaka, wani kuma zai je a yi ribagging a saida. Ko ba haka ba? Me
Ya ma faru a wannan akwai wasu.
Ba a sa ido.
To kin ga duk wannan ba
To kin ga wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin gwamnati.
matsalar Ba a sa ido.
To duk da cewa haka ya faru, kuma lokacin da su 'yan Najeriya suka ayyana cewa za su fito zanga-zanga, gwamnati ta sani. Ke baki ga ya kamata a ce a lokacin ne shugaban ƙasa ya fito ya fuskanci al'umma?
A ba zai iya ba.
Saboda
Kin san dalili?
Ai ɗazu barista ta faɗi. Yanzu doka ta ƙasa ta ba da ‘yanci a yi zanga-zanga. Shi kanshi shekaru wajen 12 da suka wuce ya shugabanci zanga-zanga.
Gaskiya.
Kuma duk bayanan da ya yi a shekara 2012 nan su ne abin da aka yi a yanzu.
Kwarai da gaske.
Ba a sauya zani ba.
Me aka sauya? Ɗazu nake baki labarin zanga-zangar da aka yi a 1965. Cikin abubuwan da aka koka da su yanzu akwai su ciki.
Haka ne.
To aje mataki ya kamata a ɗauka. Domin ai mu mun yarda cewa duk mutumin da Allah ya halitta ba zai hana shi abinci ba. Najeriya lokacin da barista ke cewa a Najeriya lokacin yawancin 'yan Najeriya ba a kai miliyan 50 ba. Ko 35 ko 40 kika ce.
35 aka ce.
To Yanzu
1960. Miliyan 225.
To abin da aka faɗi miki kenan.
Wanda aka sani ke.
Yau kila watanni 6 da suka wuce.
Maybe an ƙaru miliyan 2.
Kin gane, shi yasa ake cewa tsakanin miliyan 240 da miliyan 250 yawan 'yan Najeriya. In har an yi irin waɗannan zanga-zanga 1965 ya zuwa yau, kuma har gobe koken da ake yi matsaloli ne iri ɗaya lokacin da ba a da yawa da kuma yanzu da aka yi ƙaru aka ninka wannan lambar har sau biyar ko shida ba. Me gwamnati ya kamata ta yi ne idan 65 an canza gwamnati 1970 da wani abu? To wannan gwamnatin da ta zo menene wani matakai ta ɗauka na magance koken nan da aka yi na shekaru 5 ko 6 da suka wuce a baya? Saboda kada nan gaba a sake dawowa cikin matsalolin da ake. Ba abin da aka yi. To akwai gazawar gwamnati a nan. Gwamnati ba yadda za ki yi da yawan al'umma, domin haka Allah ya so a yawa. Wasu ƙasashe ma yawansu biliyan. China biliyan 1 da wajen miliyan 600.
Shi yasa Al'umma yana da positive, yawan al'umma yana da positive side, Idan kuna da yawan al'umma, to ku san yadda za ku yi al'umman ku su zama productive al'umma.
yana da negative. amfani da yawan
Kin gane, ai ba wai yawan al'umma ake gudu ba, amma ya zama al'umman ku productive al'umma.
To ki yanzu a ɗauki misali.
Ya Ku amfana da yawan al'umman.
Yawa. To mu ɗauki misali.
Yanzu misali African countries ɗin nan, ko ba haka ba, idan suka yi manufacturing ko wani abu, kin san ina suke kallo? Suna kallon Najeriya, mu ne muke population consumer population da za mu iya siyan kayan.
Eh, saboda ai muke cewa
Za su turo kayayyakin su.
Saboda kin gani, Ko da kyau ko ba kyau dai, mu ne dai suke ganin muke da kamar consumer population ɗin da za mu iya siyan wannan kayan nasu har su samu riba.
ko da kyau ko ba kyau.
Ko ba haka ba? To mu kuma yanzu obligation ne a kanmu. Ko ba haka ba, state by state na arewa, mu mai da wannan yawan al'ummar namu ya zama shine kamar ƙarfinmu. Ƙarfinmu yaya? Shine mu mai da wannan al'ummar namu su zama productive. Kin gane?
Don Allah ki dubi ƙasar China da muke magana cewa sun kai biliyan 1 da wani abu. Yara tun suna shekara 6 idan suka je makaranta suka dawo, sai a kai su shagunan koyon gina motoci.
suke zama
Yanzu motocin su muke hawa. Muke cewa ai ana neman mota mai karko mai kyau.
Mu yanzu an kaji ana maganar skill acquisition, aka ji ana koya wa yaro ko makanikanci ko wane ne ko wani dai shirme. Kin gane, maimakon a koya masa skill wanda zai sa ƙasa ta yi fice a duniya. Ai, abun kunya ne a cewa yanzu a Najeriya, ko ba haka ba, har yanzu we import technology.
Dubi India. Dubi India, kin taɓa zuwa India? Yawancin motocin da zaki gani a India fa suke gina abin su.
Tata.
To daga ƙarshe, a misali wannan jawabi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi, wanda kuma ya sake ta'azzara zanga-zanga daga ranar Litinin bayan an ji jawabansa. Menene kike ganin tasirin wannan jawabi nasa?
To, ai ya yi jawabinsa a bisa abin da ya sani, a bisa matakan da ya ɗauka. To wai, ai fi sabilillahi mun sha maganan nan. Ba za a ce kana shugaban ƙasa a ƙasa, kai ne shugaban ƙasa, kai ne ministocinka, kai ne gwamnoninka, kai ne shugabannin ƙananan hukumominka ba.
Me kike nufi?
Kai kaɗai shugaban ƙasa. To me yasa yake neman taimako? Me yasa yake da ministoci? Me yasa ake da gwamnoni?
Me yasa ake da shugabannin ƙananan hukumomi? Ai don su taimaka masa ne.
An raba ƙarfi.
Yawwa, don su taimaka masa. Saboda haka yanzu bayanan da ya yi, ai ba a cikin bayanan ba ne muka san yawan kuɗin da ma aka bayar a watan 6, Yuni, aka zo watan Yuli, yawan kuɗin da aka ba jihohi daga biliyan kaza sai biliyan kaza sai biliyan kaza.
To Hajiya Madina, a gurguje, wani shawara zaki ba iyaye mata, saboda mu wannan zanga-zangar tafi, saboda yau
To ga shi wasu iyayen an sun rasa ƴaƴansu Saboda Allah, sun rasa a zanna ta
ƙanana. To don yaro a Zaria an harbe shi ɗan shekaru 7, kamar irin wannan yaro, me ya kamata a ce uwa ta yi a irin wannan yanayi, a ce ta bar ɗanta ɗan shekara 7, ko fitina ta ji ana ihu a unguwa, ya kamata ta kintsar da su ne.
Ita kanta uwa tana ina ne har wannan ɗan shekara 7 ya fita ya shiga zanga-zanga?
To in dai akwai
Ita ta shiga zanga-zanga ne da za ta bar yaro irin wannan ya shiga? Me ya
Shi aka kashe ko?
A'a, ɗan shekara 19 ne aka
aka kashe.
Shi ma wannan ɗan shekara 7 an kashe shi.
To
An kashe ɗan shekara
ƙwarai da gaske.
To ina amfanin wannan? An rasa rai ba gaira ba dalili.
Mahaifiyarsa cewa ta ce da sanda a kashe shi, abinda ta san ta bashi lokacin cin abincin rana yayi, amma ba su da shi, ta san ta bashi koko ne da safe. Gashi kuma ya rasa ran shi.
Yanzu dai dai Najeriya sun yi koyi, wannan experience ɗin zanga-zangan ya sa su koya akan abubuwa da yawa.
To wannan
Ba komai bane in za ku yi zanga-zanga ya zama akwai structure a ƙasa. Ko ba haka ba? Kuma kowa bane ya kamata ya fito zanga-zanga. Yaron da ba shi da voters card
To me ka zancen voters card ma, bai da wayo, bai san ma me ake yi ba. Saboda Allah. Bai kamata iyaye su sa ido. In aka ce zanga-zanga za a yi, eh, an yadda a yi zanga-zanga, kuma in alheri ya fito a zanga-zanga, ai kowa zai amfana. Amma ina amfanin to yanzu an rasa rai ba amfana ba? Kin gani? Saboda haka a bar matasa waɗanda suka tashi daga shekaru 18 zuwa sama su tafi zanga-zanga, kuma a tabbatar suna da jagorori masu faɗa a ji.
Masu faɗa a ji.
Da za su ce musu da a'a, ai zanga-zanga dama, a'a Fatima, zanga-zangar da kundin tsarin mulki ya yadda da ita, ita ce fa ta lumana. Ba a yadda da zanga-zangar kashe-kashe ba, ba a yadda da zanga-zangar ɗaukan adda da gariyo da kwari da baka ba.
To wasu da gorori da adduna suka
Ba a yadda da Shi ne abin da nake faɗi, kuma iyaye na kallo. To wannan ba zanga-zanga ba ce ba. Zanga-zangar lumana ita ce wanda kundin tsarin mulki ya yarda da ita. Saboda haka ya kamata iyaye su sa ido, shugabanni manya su sa ido. Idan aka ce za a yi zanga-zangar nan, kuka ga yara ƙanana a ciki, ku kore su su koma gida. In sun koma, kuma sai ku shiga ku yi abin da za ku yi. Ai ba wai lallai bane cewa mutum miliyan 250 su fito titi saboda zanga-zangar wai a nuna cewa muna da ɓacin rai na talauci da yunwa.
In akwai shugabanci kaɗan ma za su iya jagoranta al'umma
Madalla. To kuma a lokacin kin ga za a iya gani, shugabanni su gani, mahukunta su gani, su ce to ga shugaba ɗaya, bari mu je mu same su. Kamar yanzu waɗanda aka samu a jihar Lagos, jihar Edo, jihar Delta da ake ta hira da su suke fitowa, eh, ni ne wane kaza. A nan cikin birnin tarayya, Barista Deji Adeyanju bai fasa fitowa ya nuna kansa ba. Yana cikin waɗanda suka shirya zanga-zanga kuma ya shimfiɗa sharuɗa da ƙa'idoji da abubuwan da ya kamata a nashi wurin zanga-zangar. Ai ba a yi wannan sace-sacen da kashe-kashe da buge-buge ba. Ko to kin ga ana da shugaba wanda ya san abin da zanga-zanga yake nufi. Saboda haka muna roƙo matasa don Allah su yi hattara.
To a masu kallon mu, wato wannan zanga-zanga dai a yadda muka yi fashin baki, idan kuka lura wannan al'amari ya fi kamari wato a arewacin Najeriya, kuma yawanci matasan arewa su suka fito suka yi abubuwan da ya saba ma abin da kundin tsarin mulki wato ya tsara. Ya kamata kuma aka ce idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Wannan al'amari da ya faru ba a bai haifi ɗa mai ido ba. Don haka ya kamata iyaye mata mu saka idanu wato akan 'ya'yanmu, har ma da shugabanni, su kuma hukumomi wato su yi abin da ya dace domin kiyaye faruwan irin waɗannan abu. Duka duka masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na Kallabi na wannan sati, sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu. Tare da ni wanda na shirya wato kuma na gabatar, sunana Fatima Abubakar, da iyayenmu da suka taimaka mana domin ba mu gudunmawa, Barista Maimuna Yaya Abubakar da kuma Hajiya Madina Dauda na Dabo, nake muku fatan alkhairi.